Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Ka anya gwa gobe ma na nuna za su ce ko na nuna za su ce ai ƙarya nake yi.
Za su ce ƙarya ne?
Ba su ba su
Amma da daddare ne suke zuwa koko da rana?
Da daddare ne.
A inda yake kwana?
Eh.
Yau ma ta zo nan tana jin yunwa, kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda magariba ta mata anan take kwana.
Wataƙila sihiri aka yi mata ko kisha ta koro ta da cikin, ko kuma ba mamaki a'a ta daɗe da samun wannan laluran, wasu ne ko marasa tausayi ko imani suke mata wannan ɗanyen aiki.
To jama'a masu bibiye mu, kamar kullum muna godiya. Wannan baiwa Allah ta farko da ta fara magana tana taɓin hankali ne, har aka samu wasu marasa imani suka samu sa'a ta har suka mata fyaɗe, yanzu tana da ciki. To abun da zai baku mamaki ko zai baku tausayi, yanzu kamar naƙuda ma ta fara kama ta. To akwai waɗanda su kuma na biyu waɗanda suka fara magana su ne waɗanda suka ganta har suka fara taimaka mata. To na san za ku so ku ji wannan labarin na waɗannan marasa tausayi waɗanda za su ga mai taɓin hankali har a ce wai su mata ciki har ta kusa haihuwa. To bari mu je mu ji yadda abin ya faru.
Babanku ya rabu da mamanku ko?
Eh, to ta tana Hunkuyi tana aure ne. To can ma wasu sun sa a mota, sun biya mu kuɗin mota, su ce akan ta ce mijinta ya ce in ta hana ni zuwa, in ko yana ganin zai raba ita, kuma ba ta so ya raba da ita. Dangin mamu kuma an tura ni gurin, sun ce sai dai ubana. Mamma ma ta ce sai dai ubana wanda take Hunkuyi. Su kuma matan ubana su ce wala in ba uwata ko dangin uwata. Wasu sun sa ni a mota sun ce in je, a wasu sun kai da kai daga Tudun Wada, sun ce in ga masu duk wanda ce zai kai ni, ce ita ba ubana bai ci da ita, bai ba ta komai, ita take fita ke neman abinta. Wai ita ba ta iya ba saboda bai mata komai, ita ko ci da sha bai bata, sai da aka ni gidan marayu. Aka ta ce duk wanda ce zaka ni gida, ce aka ni gida, sai garin maka aka ni, sai da aka ni gidan marayu.
Suwa suka miki cikin?
Inda yake kwana ne irin nan gurin ko shaguna suka ba kowa ke kallo.
Ok, inda ba kowa ke kallo?
Kamar muna iya cewa kamar an miki fyaɗe ne?
Eh.
A ina ne zaki iya gane waɗanda suka miki fyaɗe?
Inda babu kowa ne, idan suka babu kowa ke kallo, ta inda nake kwana irin gefen titi ne. To nan suke zuwa, sai in suka ga ba kowa nan suke zuwa ke kallo. Su ce wasu su ce sai sun ke kallo.
Da ƙarfi suke miki?
Eh.
Ko ke kike yarda?
A'a.
Ba ki yarda? To yanzu cikin ya kai kamar wata nawa?
Na san iya watannin shi ba.
Ba ki san iya watannin shi ba?
Ya an dai wasu dai a Tudun Wada su kai na asibitin dai Tudun Wada ke kallo. An su ba abin da suka man ke kallo, sun dai duba ni, amma sun wasu na shawai haihuwa ne, sun ce ai ba haihuwa bane amma.
Amma ki za ki iya gane waɗanda suka miki cikin?
Ka anya gwa gobe ma na nuna za su ce ko na nuna za su ce ai ƙarya nake yi.
Za su ce ƙarya ne?
Ba su ba su
Amma da daddare ne suke zuwa koko da rana?
Da daddare ne.
A inda yake kwana?
Eh.
Wannan mine ne?
Wannan ledan kuma siga ne ke kallo da wasu mutane ke ban sadakan kuɗi. To kuɗin da suke ban sadaka yin sai siga. Wannan gurushin bana aka. Sauran kuma ledoji ne da wasu kuma suna ba sadakan kuɗi yin sa a ciki.
To mene ne nan cikin buhun?
Nan kuma ke kallo ba kuɗi ko ₦5, duk takalma ne da gasan da abin da na faɗa. Wanda ba silifa ba da silifa duk suna da yawa. Gardigan da je irin gefen titi ke kwana.
Da wani gari da wani gari kika je?
Idan an kwana ana ruwa ne sai in kwana shago. Da Badarawa da Tudun Wada da Badarawa da nan gara. Da Malali da abin nan.
Amma kina da Kina da wasu yara a gida?
Sabon Tasha.
Kina da wasu yaya? Kin taɓa yin aure?
Da an taɓa mun aure ke kallo, ba ni ba. An taɓa aure a garin da Muhammad ke aure Hunkuyi. To wanda na aure dan Hunkuyi ne, to na yi da shi amma yaron bai zo da rai ba. To tun daga nan shekara ɗaya ne ke kallo, sai mama shi ta ce mu sun rabu da mahaifiyar shi, tana wani gari Shanu. To yarinyar matar baban shi ta ce ya auro mahaukaciya, ta ce raba da ni kawai. Ya auro ya Hunkuyin, to haifaffiya. Kaji yadda aka kenan.
Gaskiya dai da na ganta dai hankali na tashi ba kaɗan ba, saboda mene? Na ganta dai kusan shekarunta dai ba wani mai yawa bane, sannan gashi bata da cikakken hankali, sannan kuma ga ta da ciki renge-renge. Wannan cikin zaka gan shi dai ya girma da alama da gaskiya za ta iya haihuwa a kowane lokaci. To gaskiya hankali na ya tashi sosai, na tsona ina ta tunani, dan ce to akwai abokina a wurin, Anas Garba Gusau, sai na kira shi a waya na ce mishi to ga dai halin da naga wata baiwan Allah tana ciki. To shi yasa na kira shi na ce ya zo ya dan duba ya gani wataƙila in akwai abin da ya kamata a yi domin a taimaki wannan baiwan Allah.
A yanayin ganin ta da kai, alamu na nuna a ina take kwana?
Gaskiya duk inda ta samu tana kwana, saboda ni na taho da safe na ga mace a kwance a daidai layin Operation Yaƙi ɗin nan, daga bakin Total ɗin ka gangaro. To sai nake ta duba, nake cewa to wannan kowa ce oho. To bayan na iso nan railway station inda kamfani na yake, sai kuma kawai sai na ganta ta zo da ciki. To kuma sai nake ji mutane suna cewa ai bata da hankali, wataƙila sihiri aka yi mata ko kisha ta koro ta da cikin, ko kuma ba mamaki a'a ta daɗe da samun wannan laluran, wasu ne ko marasa tausayi ko imani suke mata wannan ɗanyen aiki. Gaskiya dai wannan abun na farko akwai rashin tausayi da rashin tsoron Allah. Rashin tausayi da rashin tsoron Allah shine abin mafi girma akan irin waɗannan abubuwan. Wasu kuma kauce ma hanyar Allah, bin hanyar shaidanu, wataƙila za su je wurin bokaye ne a ba su wani lakani a ce in suka sadu da irin waɗannan mutanen to za su yi kuɗi ko wasu abubuwa makamanta haka. Gaskiya dai abin babu dai tausayi da tsoron Allah a cikin al'amarin kawai gabaki ɗaya. Mu ji tsoron Allah, saboda ita rayuwar nan ƙwaya ɗaya ce, kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa kowace da shi ta ɗanɗani mutuwa, sannan kuma za mu je mu iske duk abin da muka riga muka shuka. So ya kamata gaskiya mu tunani mai kyau, saboda ba mu san yaushe za mu mutu ba. To rayuwar duniyar nan ba komai bace ba sai ɗan ruɗu kaɗan, lokaci kaɗan ne. To ya kamata a ce mu yi tunani, in muna tunanin lahira, muna tunanin Allah, za ga duk mara irin waɗannan abubuwan haka. Kamar irin bayanin da take cewa wakishi take cewa ba za ta iya zama da ita ba saboda ita mahaukaciya ce. To Allah kaɗai san dai me ya faru akan haka ɗin. Idan ita ta mata asirin nan ko ma dai menene dai, to lahiran nan dai za a je kuma za a yi shari'a da gaskiya da gaskiya, inda za a ba mu kowanne mai gaskiya gaskiyan shi.
To ni dai na santa tana zuwa nan tun ba ta da ciki har ya zo tana da ciki, ta zo tana zuwa da ciki. Kuma baiwa Allah ne da ka ganta ka ga mahaukaciya, ba ta da hankali. Yau ma ta zo nan tana jin yunwa, kamar alamun ma tana naƙuda. Kuma duk inda magariba ta mata a nan take kwana. To gaskiya tsakanin da Allah wannan zalunci ne, ba ƙaramin zalunci ba. Duk sanda kaga baiwa Allah nan sai kayi kamar kai mata kuka, akwai zalunci a ciki sosai. Sai dai Allah ya sa kayya kawai.
Amma da ta zo irin a tunaninki wani taimako kike ganin ta kamar tana nuna tana nema?
Eh, gaskiya abinci take nema kuma an bata. Eh, ana bata abinci, ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa na sai mata. Gaskiya tsakani da Allah ya kamata a ce da za a ganta a tsare ta, ta haihu, a bata kula. Saboda tana buƙatar taimako sosai gaskiya.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda wannan baiwar Allah ta yi bayani, har irin tana ganin wato yan uwanta da kuma matar mahaifinta ana ɗaukar ta kamar mai taɓin hankali, ana ganin cewa ma ba za a iya zauna da ita ba saboda mahaifinta baya ciyar da kishiyar mamanta. Wannan abun Allah kaɗai ya san dalilin abin da ya sa ya faru. To mu dai kiran mu ga al'umma, wannan abun ya faru ne a nan cikin garin Kaduna. Duk wanda yake son tallafawa ko ya ba da wata gudunmuwa zai iya tuntuɓar mu domin a taimaki wannan baiwa Allah gada ta haihu akan hanya, bata san inda za ta je da jinjirin ba. Allah ya sa mu dace, muna godiya.